Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu. Barkanmu da wannan lokaci. Shirinmu dai na yau ya kawo mu ne akan mata da suke yin lesbian, musamman da fara yadda alamomin yi yake yi da kuma masu yin. Wasu suna da alamomin da za ka gane akan in suna yi, saboda wasu chain ɗin da suke sawa a ƙafa shi ma da alamomi ne na fara yi. Ko kuma mace in za ta fara alamomin fara lesbian, za ku ga tana fara tattaɓa 'yar uwarta, to daga nan ne ake fara yin lesbian. Ko ki ga mace daga ta ga 'yar uwarta mace sai ta fara cewa, "Kai, kin burge ni, wallahi tallahi ni dai ina sha'awar ki." So wasu sai su ta cewa kalmar sha'awar da ta faɗi kawai ta dai faɗa ne akan duk son zuciyarta, ba su san me ke nufi ba, amma ita tana ta ɗau ƙudurinsa a zuciyarta. Akwai wata uwa da ta taɓa yin kalan wannan, tana lesbian sai ta fara sha'awar 'yarta. A irin haka ne, irin haka tana sha'awar 'yarta tana lesbian ɗin, sai ta fara bibiyar 'yar nata ta samu hanyar da za ta yi ta samu 'yan nan nata. Abin mamaki shine a nan, ta yaya ta samu 'yan nan nata ta yi using ɗinta? A cikin tea ta sa mata maganin bacci. Yarinyar ta kwanta tana bacci, ita kuma uwar ta samu sai abin take yi da ita. Kuma that means tana da ƙanwa 'yar ƙarama da jinin su yayi mugun haɗuwa tare. A irin haka ne sai ita ƙanwar tana bibiyar uwar, saboda Allah ya bata brain da take gane komai da komai da wuri. Irin haka ne sai ta samu cewa da maman ke lalata da yayan, sai ta shigo ta gani suna wannan abin. Sai ƙanwar take gaya ma yayan, da yayan tashi ta ga jikinta ba kaya, saboda lokacin da maman ta tashi ta batta, baban ya dawo. Shi kuma baban ɗan siyasa ne, bai san matar shi na wannan harkar ba. Kun ga cewa duk macen take wannan abubuwan kenan ta ma wuce ta yi a waje har ta kai ta da 'yarta na cikinta. To ina da ka haɗu da wani kuma can daban. Kan ga irin wannan abun yana faruwa ba a nan garin ba, ba wani gari ba, ko ina ne yanzu wannan abun ta riga da ta bi ta yi yawa. Kowace mace yanzu wata za ki ganta shiru-shiru, amma shiru-shiru ba wasa ba ne in ji Bahaushe, ni dai ba in ji cewa ta ba. Wasu za ku gansu shiru-shiru, amma in ka ji abin da suke yi sai kun riƙe baki. Musamman 'yan matan yanzu, wata za ki ganta ta ci wanka ta taho tana ƙwambo, amma baka san wace ce ita ba. Wata ma bari ma ku ji in gaya muku, ba za ta yarda da namiji ya taɓa ta, gwara mace ta taɓa ta, ko nawa namiji zai bata, ba za ta yarda mace ta taɓa ta ba. Akwai su, muna ganin su, ba wai ba ma ganin su ba. Wata za ta ce ma, "Allah ya tsare ni in bari ya taɓa ni, ai ko nawa zai bani ba zan taɓa bari ya taɓa ni ba." To daga lesbian ɗin, daga wrongs ɗin gaba ɗaya dai duk ba abu mai kyau ba ne. Allah dai ya sa mu dace, domin wannan abu da ake shigo yanzu, domin abun ne ya zama tamkar ruwan dare. In wannan ba ta yi, wannan na yi, in baki lesbian wannan na wrongs. To gaba ɗaya abin yanzu ya zo ya cakuɗe. Abin da yake mana illa mu mata, babban illa shine mace ta kasance tana sanin 'ya mace 'yar uwarta suna wai yin wrongs, domin abin yanzu ya fara dagula wa mutane ƙwaƙwalwa. Wani namiji in yana neman mace ma zai ce, "Dalla can ƙyale ta, na riga da na gama sanin ta, wa ya mutu wa ya tashi."
A ki gama su. Ya to mu je.
To, wasu matan za ku gansu, wata za ki ga ta ci mai, ga ta nan ne dai kawai. Wata kuma wannan hannun da ake amfani da shi ake taɓa ki ke mace. Kika san wani cuta ne ke cikin yatsotsin cikin ƙumbunanta da za ta saka maka? Biki sani ba. Musamman yanzu wata ma ita ta ma fi jin daɗin a hakan. Har matan auren gwara mace te musu da namiji ya musu. Yanzu dai kawai abin da dai za mu ce dai Allah ya shirya mu, Allah sa mu gama da duniya lafiya da wannan bala'in dai da ta shigo mana, domin wannan ai bala'i ce. Domin yanzu mata gaba ɗaya wannan daga kaji wancan, wancan kaji wancan. Duk da dai haka dai cewa Bari dai in bar ku daga nan. Mako mai zuwa sai ku ji yadda za mu kaya a ci gaban wannan shirin.